To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
To Maryam, wani harin kwantan bauna da wasu 'yan ta'adda suka kai a jamhuriyar Nijar ya kashe sojojin Nijar 21 a kusa da kan iyakar Burkina Faso a jiya Talata. Shugaban ƙasar Kenya ya Allah wadai da harin da masu zanga-zanga suka kai majalisar ƙasar a matsayin cin amana da kuma barazana ga tsaron ƙasa. Daga nan za a yi cewa wani rahoto da aka fitar jiya Talata ya ce mutane miliyan 2.6 suna mutuwa sakamakon abubuwan da suka shafi shan barasa a kowace shekara.
A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa hukumomin Najeriya sun ayyana dokar ta ɓaci a matakin ƙasa saboda cutar kwalara, wadda ya zuwa yanzu mutane fiye da 1,500 suka kamu da ita, sannan sama da 50 daga cikinsu suka mutu. Bayan haka za ku ji cewa akwai yiwuwar yarjejeniyar tsaro da shugaban Rasha Vladimir Putin ya cimma da shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un a makon da ya shige ta janyo saɓani tsakanin Rasha da China, a cewar masharhanta. Sannan za mu kawo muku shirin Baki Mai Yanka Wuya, wanda ya kawo muku ci gaban tattaunawa da wani ɗan majalisar dokokin Najeriya game da harkokin gwamnatin ƙasar. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniya. Wani harin kwantan ɓauna da wasu 'yan ta'adda suka kai jamhuriyar Nijar ya kashe sojojin Nijar 21 a kusa da kan iyakar ƙasar da Burkina Faso a ranar Talata, kamar yadda rundunar sojan ta bayyana a cikin wata sanarwa da aka karanta a gidan talabijin na ƙasar. Sanarwar ta yammacin ranar Talata ba ta fayyace kowace ƙungiya ce ta kai harin ba. Nijar da yana fama da matsalar tsaro daga wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. A makon da ya gabata, ƙungiyar 'yan tawayen Patriotic Liberation Front ta kai hari kan wani bututun mai da China ta yi, tare da yin barazana ga kai wasu hare-hare idan ba a soke yarjejeniyar dala miliyan 400 da China ba. Ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin Salah Mahmud, tsohon madugun 'yan tawaye, ta ɗauki makamai ne bayan da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta yi juyin mulki a shekarar ta gabata, inda ta hamɓarar da gwamnatin dimokuraɗiyya. Nijar da makwabciyarta Mali da Burkina Faso suna fafatawa da ƙungiyoyin da ke alaƙa da Alƙa'ida da kuma ƙungiyar masu tsauraran ra'ayi a rikicin da aka kwashe shekaru 10 ana yi a yankin Sahel wanda ke ƙara ta'azzara. Rikicin ya yi sanadiyar mutuwar dubban mutane a bara, kuma sama da mutane miliyan 2 ne suka rasa matsugunansu a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. A wani jawabi da yawa al'ummar ƙasar ta talabijin jiya Talata, shugaban ƙasar Kenya William Ruto ya yi Allah wadai da harin da masu zanga-zanga suka yi a majalisar a matsayin cin amana da kuma barazanar tsaron ƙasa. Abubuwan da ke faruwa a yau suna nuna wani muhimmin sauyi kan yadda muke mayar da martani ga barazanar tsaron ƙasarmu, in ji Ruto. Dubban matasan ƙasar Kenya ne suka fusata da wani sabon matakin ƙarin haraji, inda suka yi arangama da jami'an tsaro a biranen ƙasar. Sai dai a Nairobi, babban birnin ƙasar, sun yi artabu da 'yan sanda da suka kuma kutsa cikin majalisa, inda suka cinna mata wuta tare da neman 'yan majalisar su yi watsi da shirin ƙarin harajin. Za mu nemi kowane ɗan siyasa, abin da kenan aka ji masu zanga-zanga suna faɗi cikin ihu. 'Yan sandan sun mayar da martani ta hanyar harba harsasai na roba da hayaƙi mai sa hawaye, sannan suka harba harsashe mai rai a lokacin da matasan suka ki watsewa. A ɗaya ɓangaren kuma, jiya Talata 'yan sandan ƙasar Kenya sun isa Port-au-Prince, babban birnin ƙasar Haiti, a wani ɓangare na aikin tsaro na ƙasa da ƙasa da Majalisar Ɗinkin Duniya ke marawa baya don yaƙi da ƙungiyoyin 'yan daba. A watan Yulin da ya gabata, Kenya ta yi ta yin jagoranta wata rundunar ƙasa da ƙasa don yaƙi da tashe-tashen hankula a Haiti, inda gungun ƙungiyoyi ke iko da galibin babban birnin ƙasar da kuma kashe-kashe da sace-sace da cin zarafin mata. Mutanen Haiti sun cancanci samun kwanciyar hankali a gidajensu, gina ingantacciyar rayuwa ga iyalansu da more 'yancin dimokuraɗiyya. Makomar Haiti ta dogara ne ga makomar mulkin dimokuraɗiyya, in ji shugaban Amurka Joe Biden a cikin wata sanarwa. Yayin da ba za a iya cimma waɗannan manufofi ba cikin kwana ɗaya, wannan manufa tana ba da mafi kyawun damar cin burin, in ji shi. Fiye da mutane 580,000 a faɗin ƙasar sun rasa matsugunai saboda ƙungiyoyin 'yan daba.
To an jima kaɗan Sarfilu Hashim zai dawo da ƙarashin labaran duniya, amma yanzu za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu.
Hukumomin Najeriya sun ayyana dokar ta ɓaci a ƙasar tare da ƙaddamar da matakan daƙile yaduwar cutar kwalara wadda ta hallaka mutane sama da 50. Duk da cewa a makon da ya wuce hukumar daƙile yaduwar cututtuka ta NCDC ta ce Najeriya ba ta da allurar rigakafin kwalara. Hukumomin lafiya na ƙasar sun ce za su yi aiki da hukumomin jihar da lamarin ya shafa don daƙile bazuwar cutar da wuri. Ga Hawa Sharif da fassarar rahoton Timothy Obiezu daga birnin tarayya Abuja.
Cibiyar kare cututtuka ta ƙasa a Najeriya ko NCDC ta faɗa a ranar Talata cewa matakin da ta ɗauka na maido da cibiyar kula da ayyukan gaggawa na cutar kwalara ta ƙasa ya biyo bayan nazari kan cutar da hukumomi suka gudanar a makon jiya. NCDC ta ce nazarin ya nuna ƙasar na matakin haɗari babba game da cutar da ya kai yawan mutanen da ke mutuwa daga cutar ta kwalara har kashi 3.5 daga cikin ɗari. Ya zuwa yanzu dai mutane 53 ne suka rasa ransu daga cikin waɗanda suka kamu da cutar a ƙasar su sama da 1,500. Birni mafi girma a Najeriya da hada-hadar tattalin arziki wato Lagos ke kan gaba a kamuwa da cutar. Jide Idris shine darakta janar na hukuma ta NCDC.
Having considered all the data available, there is still an increasing trend of suspected cases nationwide.
Ya ce bayan la'akari da dukkan bayanan da ke ƙasa, har yanzu akwai alamun samun ƙarin kamuwa da cutar a ko'ina a faɗin ƙasar. Akwai matakan haɗarin kamuwa da cutar har huɗu: mataki na ƙasa ƙwarai da na tsaka-tsaki, sai matakin sama da na can sama. An samu ƙarin jihohi da aka kamu da cutar fiye da yadda muka gani a bara. Hukumomin lafiya na ƙasa sun ce za su yi aiki tare da hukumomin jihohi da abin ya shafa domin tabbatar da ganin ana gaggauta gano waɗanda suka kamu, tantance su da kuma yi musu magani. Barkewar cutar ta baya-bayan nan ya zo ne a daidai lokacin da Tarayyar Turai ta yi alkawarin taimakawa da kuɗin samar da rigakafi a Afirka. Nahiyar ta Afirka na dogaro ne da magungunan rigakafi da ake shigowa da su da sama da kashi 90 daga cikin ɗari. A makon jiya hukumar ta NCDC ta ce Najeriya ba ta da rigakafin cutar kwalara, amma tana jiran isowar shi. Chukwunonso Ume mai sharhi ne akan al'amuran kiwon lafiyar jama'a ya ce barazanar ba ta wasa ba ce.
I'm happy that government are actually declared an emergency on this. I think the virulence level is
Chukwunonso ya ci gaba da cewa na yi farin ciki da gwamnati ta ayyana dokar ta ɓaci akan lamarin. Cutar ta yaɗu matuƙa, don haka akwai yiwuwar cutar ta rikide ta ƙara tsanani, ta la'akari da alamunta masu tsanani da yadda take yaɗuwa kamar wutar daji. Kwalara cuta ce da ake samu a Najeriya daga lokaci zuwa lokaci, don haka hukumomi suka yi gargaɗin cewa matsalar na iya ƙazanta a yanayi na damina. Cutar na yaɗuwa ne ta gurɓataccen abinci da ruwa da kan haifar da gudawa mai tsanani har ta kai ga rasa rai idan ba a samu magani ba. Kuma ya ce matsalolin rayuwa da na tattalin arziki na shafar yadda cututtuka ke shafar 'yan Najeriya.
Cholera is a hygiene-related waterborne disease with the current.
A ƙarshe ya ce cutar kwalara cuta ce da ke da alaƙa da batun tsafta ta yanayin ji a jika da ake fama yanzu haka a ƙasar, mutane kowa na ta kai ta kai. Akwai haɗura da dama da mutane ba sa iya yin katanga da su. Ba ka iya cewa ga irin ruwan da mutane ke amfani da shi suna dafa abincinsu. Ɗaya daga cikin abu mafi amfani ko mahimmanci a yanzu na rage matsalar a yanzu shine inganta sha'anin wayar da kan jama'a game da abin da ya kamata su yi, tattara al'umma wuri ɗaya da faɗakar da ita. A shekarar 2018 zai Najeriya ta yi rashin mutane 830 da suka rasa ransu daga adadin mutanen da suka kamu da cutar kwalara su sama da mutum 42,000, adadi mafi girma a 'yan shekarun nan.
A gaida Hauwa Sharif, shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma ga karashen labaran duniya.
Mutumin da ya kafa shafin WikiLeaks, Julian Assange, ya amsa laifin da ake tuhumarsa na kwarmata sirrin sojojin Amurka a wata yarjejeniyar masu gabatar da karar ma'aikatar shari'a da ta tabbatar masa da 'yancinsa, tare da kammala wani batu na shari'a da aka zayyana wanda ya haifar da rabuwar kawuna game da 'yancin 'yan jarida da tsaron ƙasa. An shigar da ƙarar ne da safiyar Laraba a wata kotun tarayya da ke Saipan, babban birnin tsibirin Mariana ta Arewa, wata ƙasa ta Amurka da ke yankin Pacific. Ya isa kotun jim kaɗan kafin fara sauraron ƙarar, sanye da riga mai duhu da aka kwance mata kwala. Ya shiga ginin ba tare da amsa tambayoyin 'yan jarida ba.
Wasu jami'an yanki da 'yan uwa sun ce harin da Isra'ila ta kai a ranar Talata arewacin Gaza ya kashe 'yan uwan shugaban Hamas Ismail Haniya 10 da ke Qatar. An kai harin ne a wani gida a sansanin 'yan gudun hijira na Shati da ke yammacin birnin Gaza. Harin da Isra'ila ta kai a farkon yaƙin ya kashe 'ya'yan Haniya uku. Rundunar sojin Isra'ila ta ce dakaranta sun kai hare-hare ta sama kan gine-gine a Shati da kuma wani yanki na arewacin Gaza da ta ce mayaƙan Hamas da ke da hannu a harin da aka Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoba na amfani da su. Daga ƙarshe, wani rahoto da Hukumar Lafiya ta Duniya ta fitar a jiya Talata ya ce mutane miliyan 2.6, wanda miliyan 2 daga cikinsa maza ne, suna mutuwa sakamakon abubuwan da suka shafi shan barasa a kowace shekara. Ana danganta mutuwar wasu mutane 600,000 da amfani da miyagun ƙwayoyi masu kawar da hankali. Mutane 400,000 daga cikinsu maza ne. Kimanin kashi 4.7 cikin ɗari na duk mace-mace a duniya ana danganta su da shan barasa. Wannan ya haɗa da mace-mace daga raunukan da aka samu yayin maye, kamar haɗarin mota, cutar da kai da cututtuka masu yaɗuwa kamar HIV, wanda ke da haɗarin yaɗuwa idan aka haɗa shi da barasa.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. A makon da ya gabata ne shugaban Rasha Vladimir Putin ya cimma yarjejeniyar tsaro da shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un, abin da masu sa ido a kan lamarin yau da kullum ke ganin ta yiwu matakin ya janyo saɓani tsakanin Rasha da China da suka daɗe suna ƙawance. Na tuntuɓi masanan harkokin siyasa Malam Garba Suleiman Krako, mazaunin garin Boston a jihar Massachusetts da ke nan Amurka, akan yadda yake kallon lamarin.
Eh to, a hakikanin gaskiya wannan al'amari ya jawo Amerika kamar da musu madariya na farko kenan, kuma suna mai matuƙar baƙin cikin ganin yadda aka karɓi shugaban Rasha a wannan ƙasa da ya ziyarta, har ya je ya rattaba hannu akan yarjejeniya na kan tsaro wanda yake a China, wanda ita tana ɗaya daga cikin manyan-manyan abokanan harka alaƙa na cinikayya da sauransu da Rasha da China, wanda China bata ji daɗin wannan al'amari ba.
Takamaimai me ya sanya China bata ji daɗin wannan al'amari ba?
Dalili saboda China ɗin tana zaman doya da manja ne ita da North Korea. Saboda haka ganin wannan matakai da Rasha ta sa hannu akan tallafi wanda technology, wato ilimi na kimiyya na sarrafa makaman yaƙi da ƙera su, Rasha za ta taimaka ma North Korea, za su yi cuɗe ni in cuɗe ka, ba ni gishiri in baka manda akan harkar da wanda yake China ne da suke wannan alaƙa da ita. Yanzu ya zama na kamar North Korea za ta zama mata kamar kishiya wanda ke ba za su so haka ba.
Ganin cewa ƙasashen yammacin duniya sun kusan mai da Rasha da Koriya ta Arewa saniyar ware, wane tasiri wannan dangantakar ta ƙasashen biyu za ta yi akan ƙasashen yammacin duniya?
Za ta yi alfanu sosai ga Rasha da kuma sauran ƙasashen duniya. Misali, kamar yadda ita Amurka ta ɗibi makamai da su wato allied ɗinta, wato abokanan harkarsu, abokanan cuɗayyarsu kamar su France, Germany, Italy da sauransu ƙasan Turai, suka ba Ukraine waɗansu irin muggan makaman da aka ce to a aje wannan makami, ba fa za a yi amfani da shi a wannan yaƙi na Rasha da Ukraine ba. Allah da ikonsa ko sai gashi su Rasha sun gano ana amfani da irin wayannan muggan makamai a kansu. Rasha da suka tashi yin siya neman yadda za su rama, ba su mai da martani ba directly, sai suka san yadda suka yi ƙasashen da ake ganin su 'yan ta'adda ne a duniya, Rasha ko ta dinga aika musu da muggan makamai iri-iri wanda ke ba a taɓa zaton Rasha za ta ba su ba. To waɗannan ƙasashen Amurka da abokanan mu'amalanta ba su ji daɗin wannan al'amari ba.
To ita kanta China yanzu, ta yaya wannan dangantakar da take ƙara ƙarfi tsakanin Rasha da Koriya ta Arewa za ta shafi China?
Za ta shafe su saboda ko da wajejen kasuwanci, harkar kasuwanci, harkar tsaro, harkar musayan fasaha ta kera makaman nukiliya da sauransu. Hatta Rasha ta yi alkawarin taimaka musu, wato North Korea, har ba wato kamar Hausance in ce abubuwan da ake zuwa sama jannati can wajejen sararin samaniyan wata da sauransu, wanda su North Korea ba su kai ga nasara ga waɗansu abubuwa da suke so su cima burinsu ba. To China ko ba za ta yi matuƙar farin cikin ganin Rasha ta taimaka mata ta kai ga wannan nasara ba.
Masanan harkokin siyasa Malam Garba Suleiman Krako kenan, mazaunan jihar Massachusetts a nan Amurka. To har yanzu dai ana tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC a kan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa a kan mita 200.5. Sannan a koda yaushe ake so za a iya jin mu ta yanar gizo a VOA.